Yi wani amfani ba ke. Abin da yake faruwa a ƙasar nan tamu da sauran ɓangarori na duniya da dama, abin takaici shi ne, wai idan matsala ta damu mutum, madadin ya tuna cewa ai yana da Allah Maɗaukakin sarki mahaliccin shi, wanda Allah yake neman shi da duk matsalar shi ya zo ya gaya mishi, a sai wai a tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai ƙara aure, sai ki tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai yi kaza, sai ki tafi wurin boka. Kin ji kishi yake ta samu kaza, sai ki tafi wurin boka. To hadisai guda biyu kadai zan tunasashe mu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan matsala game da zuwa wurin boka. Hadisin farko shine hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wurin boka sai ya kwan 40 yana sallah ba a karɓa ba. Shin kina da garantin in kin je wurin boka kin kwan 40 ba a karɓan sallarki? Shin ma tukuna kina da garantin zaki kwana 40 nan gaba a duniya? Waɗannan kwanaki 40 da zaki sallah ba a karɓa ba fa, ba wai wani abu ne zai sa a ƙi karɓe ba saboda kaɗai zuwan ki wurin boka. Bokan nan ya gaya miki magana kin yadda, to matsalar yanzu ta fi ƙarfin ƙin karɓan sallarki, kin fita daga musulunci. To wannan shine hadisi na biyu wanda Abu Dauda da Bazzar suka ruwaito shi, sahihin hadisi. Annabi ya ce wanda ya je wurin boka, boka ya faɗa mishi magana ya amince da ita, hakika ya kafircewa abin da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kafircewa Alqur'ani, ya ƙaryata Alqur'ani, ya yi wa Alqur'ani tawaye. To kuma abin da yake faruwa a yau, saboda yadda ba mu fahimci yadda lamurra suke ba, mun kasa bambance tsakanin boka da malamin sunna. Duk wanda ya naɗa ƙafar shi a zaure, ya tara 'yan alluna, ya tara ainihin ƙasa da rairayi da yashi da yake wasa da hankalin jama'a, shi kenan sai kawai sai a kirayi wannan mutum malami. Da zaran an ga wance za ta je wurin shi, an yi mata nasiha, sai ta ce a zuwa wurin malami kuma ba kyau ne, ai shiga wurin malamai ne, ai ni ba wurin boka na je ba. To za mu kawo kaɗan daga cikin abubuwan da ake gane boka an jima kaɗan insha Allahu.